أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, musamman mata na wannan ƙungiya Nisa'u Sunna, wanda Malama Hajiya Anti Rakiya Dabo take jagoranta na nan garin Bauchi, da sauran matan Nisa'u Sunna da suka zo daga garuruwa, local government, lungu-lungu, sako-sako, malamanmu maza, 'yan media, 'yan agaji maza da mata, polisawa wanda suke cikin wannan hall ɗin, da duk wani mahaluki wanda na gani da wanda ban gani ba, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala, sarkin adalci, sarkin da babu wani sarki sai shi, alimul ghaib wa shahada, fa'alun lima yurid, ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, ubangijin da ba shi da ba farko, ba shi da ƙarshe, wanda ya ba mu aron numfashin kasancewa cikin wannan hall ɗin mai tarin albarka. Ubangijin da ya isa bisa dukkan komai da kowa, Ahad samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya ƙaddara saduwata da ku a wannan yammaci, ya ƙaddara saduwata da ku a wannan yammaci a yau 19 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina ƙara yi wa wannan taro sallama, sallama 'yan aljanna wanda ba na gajiya da sallama. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Topic ɗin da aka bani shine tarbiyya a mahangan musulunci. Tukunna abin da ya kamata ki tambaye kanki shine, me ake nufi da tarbiyya? Yawanci kuskuren da muke yi, muke samun matsala, idan an ce tarbiyya sai mu ɗauka mu ba wa yara. Wannan most of times shine idan an ce mana tarbiyya sai mu ɗauka yarinya, muna gani kamar yara ne jarirai wanda muka haifa su ne tarbiyya kawai. Tarbiyya baya taɓa ƙarewa daga ran da aka haife ki har ran da kika koma ga Allah. Idan kin gane wannan, to kin san me ake nufi da tarbiyya. Uwa da uban da ba su da tarbiyya ba sa ba da tarbiyya. Shugaban da ba shi da tarbiyya baya ba da tarbiyya. Sarkin da ba shi da tarbiyya baya ba da tarbiyya. Shugaban ƙasan da ba shi da tarbiyya baya ba da tarbiyya. Gwamnan da ba shi da tarbiyya baya ba da tarbiyya. Tarbiyya ta masu tarbiyya ce. Muna ganewa? Idan an ce tarbiyya a mahangan musulunci, sai ki duba tukuna Allah maɗaukakin sarki da ya halicce mu ya faɗa mana, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Bai halicci aljanu da mutane ba face sai dan mu bautata masa. Wannan bauta da zaki bauta, yaya ake bautan? Yadda zaki, yadda kika ga dama? Me vision, me mission ɗinki a duniya? Garabatin mutane su suke bautawa Allah? Ki duba ki gani. Idan har kina da tarbiyya, ke ce mai natsuwa wanda kika san Allah, kika bi sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in all aspect. In all aspect. In dai zaki ba da tarbiyya mai suna tarbiyya, dole sai kin san waye Allah, kin bi dokokin Allah, kin san waye fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kin bi abin da ya zana, abin da ya ce a yi a yi, wanda ya ce a bari a bari. Wannan shine.
Farkon tarbiyya yana fara, kun san dai an bani mintuna 45 ne. Farkon tarbiyya ta ina yake farawa? Yana farawa ne daga uba da uwa. Bayan Allah Subhanahu Wata'ala ya gama halittar sammai bakwai, kasai bakwai, ya gama halitta, ya halitta Annabi Adam. Da ya halitta Annabi Adam, ya halitta Annabi Adam, bai saki Annabi Adam kara zube a aljanna ba, sai halitta masa Nana Hawwa'u matarsa. Allah da kansa shi ya biya sadakin Nana Hawwa'u don a gaya mu tsaftace zuri'a, mu gyara, mu san yadda za mu kasance masu inganci, masu martaba, masu tsafta a cikin wannan al'umma. Now, bayan duniya ta zo ta tsaya, ke kin samu kanki yau, idan ba don tarbiyya ba, ba za mu zo na a ce miki yi ki yi, ki bari ki bari ba. Mun gane wannan? Tarbiyya ne ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta mu daga jahilai. Lokacin da Musulunci ya zo ya tsayar da mu, aka mutunta mu, aka mutunta mata, aka mutunta maza, aka mutunta kowa. Muna ganewa? Now, a cikin wannan cycle ɗin gabaki ɗaya, sai kika zo a matsayinki na uwa, kina da menene, what do you call it, there are things you're supposed to kind of cover up. Akwai abubuwan da ya kamata ki kare a jikinki a matsayinki na ya mace: magananki, tafiyarki, suturarki, mu'amalarki, mijinki, yadda ita Malama Zainab ta riƙa faɗa. There are things you're supposed to cover because a tarbiyya, 'ya'yan da muke haifa su ba su da inda suke koyowa sai daga wuri iyaye. Practical aspect suka sani, practical aspect suka sani. Shi yasa duk ɗa da kika ga ya koyo majority 80% na tarbiyya na gidansu, ya fi tasiri a jikinsa, ya fi tasiri a jikinsa. Shi yasa idan uwa tana gulma, 'ya'yanta za su yi gulma. Idan uwa tana sata, 'ya'yanta za su yi sata. Idan tana zina, za ki samu 'ya'yanta mazinata ne. So many things. Amma idan gida ya kafu da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ki ga 'ya'yan suna kamantawa. Mun gane? Saboda ita ma ta kwankwaɗi tarbiyyan, ta tsaya akan manufan tarbiyyar. Mun gane? Ai Allah Subhanahu wata'ala ya gaya mana: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Allah ya ce, ya ku wa'anda kuka yi imani, ku tsiratar da kawunanku da iyalanku. In an ce kawunanku nan da iyalanku, we must know cewa duk wanda aka ba shi ragaman tare tarbiyya, walau malami, walau uba, walau makoci, duk wanda aka ba shi ragamar tarbiyya, ko ku tsiratar da kawunanku da iyalanku, Allah ya ce daga wata wuta. Wannan wutan da ake magana, makamashin ta fa ba fetur ba ne, ba kananzir ba ne, ba coal ba ne, ba gas ba ne. Makamashinta mutane ne da duwar watsu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saɓawa Allah Subhanahu wata'ala. Wayannan, now, out of it, ki duba kanki, ki bincika kanki yanzu, ki bincika kanki. Ke uwa ce ta gaske mai ba da tarbiyya? Ask yourself. Wallahi dukkan mu nan ko balil insana ala nafsihi basira, mun san kanmu. Bincike kanki, ask yourself, are you normal? Daidai ne ki ba da tarbiyya? Yau problems da yake faruwa a society mun sani. Cikin problem na farko da ya kamata ki gane, watakila kin fito daga wani ƙauyen Giyaɗe, ko kin fito daga wani ƙauyen Zaki, ko wani abu baki sani ba. Bari in fayyace miki wata masifa da bala'i yau. Yau mun sani, mun saba normal delivery, aihuwa, ana aihuwa, mun san baba da mama, haka ne ko? To wata masifa yanzu shine na surrogacy. Surrogacy, me ake nufi da surrogacy? Cikin bala'i na farko kenan da aka kauce wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da tarbiyyar ya gagare mu yanzu, muna gani kaman wasa ne. Surrogacy, wannan surrogacy da ake magana, wallahi is a big challenge to the society itself. Menene surrogacy? Yanzu misali a ɗauki yarinya, ni yanzu misali a ce ni mace ce ba, sai aka ce ba zan haihu ba, ina da problem medically, ba zan iya haihuwa ba. Mun gane wannan? Tunda ba zan iya haihuwa ba, amma ina fa da ƙoyaye, ko kuma a ce bani da kwai, ba zan iya haihuwa, amma mani mijina yana da lafiya. Me Musulunci ya ce? Fankihu ma ɗaba lakum minan nisa, ya ce masna wa sulasa wa ruba, fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulun. Haka ne ko?
Aure mataye wanda suka fi soyuwa muku a rai. Allah ya fara da biyu, uku, hudu. In kun ji tsoron tsaye da adalci, ku aure guda ɗaya. Haka ne ko? Yanzu a cikin mata huɗu nan, idan namiji yana haihuwa, in dai maniyinsa yana da lafiya, a mata hudun nan za a samu wacce mai haihuwa ko ba za a samu ba? Ba 'ya'yan halal muka haifa ba? Ba 'ya'yan halal muka haifa ba? Sai aka kauce, sai a ɗauki, a je a ɗauko wata yarinya ba ta contract, ko wata mata ba ta contract. Za a je a testing ɗinta asibiti, a tabbatar da mahaifanta lafiya, za ta iya haihuwa. Sai a ce za a bata 10 20 million ko kuma abin da ya faka. Idan aka ce za a bata, sai a ce to yanzu abin da muke so da ke shine, tunda za a baki ke yanzu, ni ba zan yi mu'amalar aure da ke ba, ba zan yi mu'amala da ke ban ji mijin. Sai a je asibiti, sai a ɗebi maniyin shi, sai a dasa mata a mahaifa, yaro ya girma, hada da kwanta, sai yaro ya girma. Sai ta zo ran da ta yi naƙuda ta haihu, sai su zo asibiti. A nan garin ma an taɓa yi. Sai a zo asibiti, sai su biya ta kuɗin contract ɗin da suka yi, 10, 20 million, 30, more than that, sai a bata. Su kuma sai su karɓa jariri. Kun gama contract kenan, kin tafi, sun tafi. Kun ga ɗayan masifa? Kun ga ɗaya? Biyu, a zo maniyin namiji ya mutu, sai su saka ya, sai su yi Turai. Akwai a bank na maniyi, bank na sperm bank, akwai egg bank, ana nan sperm bank, egg bank, wanda kowa ne yake kawa, Turawa, Larabawa, baƙaƙe, waye waye waye, ana kawo duk a zuwa preserving. Idan kina da irin wannan matsalan, sai a je sai a ɗebi, ba sa sanin fa na wanne wanne ne, sai a ɗauka, sai a siyar, sai a sa ko na a nan Abuja ma zan zo magana na arnan ma. Muna ganewa? Idan kika ɗauki wannan, sai a ɗauka, sai a sa wa matar shi. Ita tana da goyaye ba? Tana da goyaye. Sai a ɗauki maniyin gwaye, oho, ba sani ba, sai a sa mata can. Sai ki ga ga uba dai, ga uwa dai, ga su nan, amma yara ga su nan, ki gansu, su ba Chinese ba, ke dangin ku ba Chinese, ku ba ku da India, eh, ku ga ku nan dai ga ku. Sai ki ga yara su ma ga su nan ga su. Kun ga biyu, kun sa samu matsalar tarbiyya, an samu matsalar tarbiyya. To ire-iren haka sun fi a girga. Mun gane wannan? Ire-iren haka sun fi a girga. Sai a haife su into the society. Now, a zo mu'amala na auratayyar ita karan kanta a gurguje, cikin masifan da muka samu akan tarbiyya wannan zamanin. Kafin mu san a mahangan musulunci ake, sai mu duba problems ɗin tukunna. Mahanga a problems da muke encountering yanzu a wannan shine, kin ga za a je tukunna, ka aure mata. Idan ka aure mata, ka aure ta tukunna, za a je ne styles ɗin mu'amala karkab, za a je a lodo ne, a lodo ko a waya ko kuma a subscription ɗinku na DSTV and what have you, shine suke ganin style da za a riƙa mu'amala. Eh, Allah ya gaya mana, inna sama'a wal basara wal fu'adu kullu ulaika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da abin da zuciya yake raya, dukkan su abin tambaya ne, dukkan su abin tambaya ne. Halal ne kallon tsarecin wani? Sai wanda aka biya sadakinki shine yake da dan ya biya kuɗi, saboda a gaya miki kina da kima, kina da daraja, kina da martaba. Haka ne? Mata nawa muke da su yanzu in the society? An yi saki uku, ya san saki uku ne, ku dawo ku je ku yi kwaskwarima, ku ci gaba da aure. Masu yanka saniya suna nan, masu yanka raguna suna nan, masu waye wai za a tsarkake aure, saki uku, a dawo kuma a ci gaba da zama. Wasu inda ana saki 100, nasu ya fi saki 100 ma. A dawo a ci gaba da zama. Haka ne ko ba haka ba ne? An samu matsaloli ko ba samu ba? Kun yadda akwai matsaloli? An zo mu'amala, an ɗaura aure, an je taron aljanu, an gama, an zo bai damu a hotel. Bayan an ɗaura aure a hotel, ba a gadon sunnar ba, kafin a yi sati ɗaya, sati biyu suna tarewa a hotel, ya rungume ta, ba ɗaura aure ba, an gama aikin gama ya gama. Uwa na kallo, uba na kallo, dangi suna kallo, a wurin za a gama. Haka ne ko baka ba ne? A tattaro kuma a dawo gida, a zuwa ta kuma muna son society, kuma mun kira kanmu musulmai. Eh, bayan an gama wannan, an zo bai san sallah raka'a biyu da zai yi, yayi addu'a, ya riƙe goshinta, yayi addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana: Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Babu addu'a. An zo kwanciya, Allahumma jannibna shaitan wa jannib shaytana ma razaqtana, babu. Alwala babu. Karkaɗa gado babu. Ya riƙa san dabbobi, ta je ta kwankwaɗi maganin matanta to last level, to the core. Makota tana ihu, sai ka ce jaka sun kalla blue film. Ko ina na gan tana ta ihu unguwa, eh, ihu. Eh, haka ne ko ba ka ba ne?
Tana ta kankara ihu a unguwa. Dan Allah, yadda ta ihu naka yaron zai fita haka haka haka. Mu'amalan aure, a matsayinki na ya mace, an ɗauko ki, ki duba irin wannan, aka biya sadakinki, aka nemo shaidu, aka nemo mai aiki, mai abin hannu tukunna a baki, mai hankali, mai sanin ya kamata, aka duba ina gidan da zai sa ki daidai ƙarfinsa, aka kawo ki, aka sa ki, aka sa miki tabarma ko matras ko gado. Ba bar ki haka ba, ga winduna a nan, sai da aka sa labule. Ba za a yi ba tukuna sai an kulle ƙofa, an tabbatar ba kowa, saboda a mutunta ki. To ki zo kina ta ihu kamar wata baiwa, kina ihu, ƴaƴanki haka za su zama orishirishi orishirishi. Mun gane wannan? Wani abin na faɗi. Muna ganewa? Now, lokacin da kika ɗauki ciki, kina ta barazana, da aka je asibiti a mahan, kun gane, a mahangan Musulunci ana auren mutum nagartacce ne da mace nagartacciya. Mun gane? Wanda iyayenta suna da tarbiyya kuma sun mata tarbiyya na gari, sun ciyar da ita halal, sun shayar da ita halal, sun kuma mata sutura na halal. Mun gane wannan? An bi ka'idodi na addinin Musulunci wajen ɗaura aurenta, wajen bikinta, wajen tarewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai iza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, ya ce fa zawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren yarku da aure, farko abin da ake bincika, ku binciki addininsa, ku binciki ɗabi'unsa. Idan aka saba aure akan wannan rukunai guda biyu, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan aka saba wannan, there is a problem, there is a problem, yaran kuma za a samu matsala. Mun gane? Ana auren mace don abubuwa guda huɗu, ji sallallahu alaihi wasallam. Ana auren mace don me? Don kyanta, don kuɗinta, don ana auren don kuɗinta ko don pocket ɗinta, full pocket. Ana auren mace ko ana auren mace kuma don danginta. Ana auren mace don iliminta. Ya ja mana kunne game da abociya ilimi, ilimin ma mai addini, macen ba ordinary ilimin ba, mai addini. Mun gane wannan? A auro ta, kin ga sun yi clashing, sun san cewa suna da kunya, sun san waye Allah, sun san waye ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke nufi Allah, tarbiyyar yara, al'umma, tsaftace al'umma shine a gaban su. Mun gane wannan? Da za a zo, duk sha'awar ta za ta daure, ba za ta iya taba shi haka ba. Duk sha'awa ba zai taba ta, yana jin kunyan Allah a nuna shi a bankwaɗo asirinsa, a nuna shi yana taba matar da ba ta shi ba. Yana wannan kunya, ba irin wannan da suke ta baki taba nuna min kina so na ba. What you give me a peck please, a peck, a peck ba ko ba ka ba ne. Uwa ta zo, da Allah, da Allah baba, da Allah, ina so ne mu je shopping mall. Ah, ba komai wallahi. Ah, ku je mana dan Ladi, haba dan Ladi, ku je mana, ku je mana, ku je mana. Ke kin san ke ma baki da tarbiyya wallahi. Ha, dan Ladi, ku je mana. Sai an shiga mota zai sai aka kawo miki cake, cake. Uwa, uwa makwaidaciyar banza, makwaidaciyar wofi, a baki cake, an ɗauke yarki a mota, an kawo ki ri ri ri, kun shiga, ko ba ka ba? Good. Bayan an zo, da aka zo aka ce kina da ciki, ke addu'an ki shine Allah ya baki 'ya'ya masu nagarta. Kina addu'a kullum, sallan ki akan lokaci, karatun Alkur'anin ki tun akan lokaci. Dalilin da yasa haka, ita uwa ana auren nagartacciyar uwa ne. Duk lokacin da aka samu uwa bata nagarta, wallahi tarbiyyar yaran ba iya correcting din shi. Baran gaya muku gaskiya, idan an samu matsala a wurin uwa da uba wajen maniyi da ƙwayayen haihuwa, ba wanda ya isa ya correcting din shi. I just gave an example ɗazu da na yi wani wa'azi. Just muna da stem cell. Stem cell shine wani abin da Allah ya sa wa ‘ya mace a mahaifanta, shi ya sa ba a son ta yi zina. Idan ta yi zina, wallahi sai ya taɓa dukkan ɗan da za ta haifa, sai ya taɓa shi. Wallahi billahi sai ya taɓa shi. Ko ta tuba, sai ya taɓa yaron. Muna gane wannan? Illan da stem cell ɗin yake yi. Wannan stem cell ɗin, Turawa sai da suka bibiya Musulmai, suka ce me yasa Musulmai idan aka yi aure, muna ganewa, aure ya rabu, sai sun yi jini uku. Idan ba ta jini, ta yi wata 3. Idan miji ya mutu, ta yi wata 4 da kwana 10. Me yasa? Suka kama wata yarinya da auren su, kun san su da kwakwafi. Yarinya aure ya mutu, sai suka tsaya su gani. Suka nemo wannan yarinyan. Bayan sun nemo wannan yarinyar, sai suka gwada stem cell din, sai suka same shi 100%. Tana jini na farko, sai suka ga 30 ya zuba. Tana jini na biyu, suka ga 30 da wani abu ya sake zuba, wajen 60 da wani abu ana neman ya sauka. Tana jini na uku, sai suka ga ya koma 99.9, ya ƙare.
Sai abun mamaki shine idan aka ɗauki karuwa mazinaciya, a ɗauki karuwa mazinaciya da ta shekara 10 ta daina zina, yana nan. Stem cell na nan, amma ke a auren Musulunci jini uku ya kau da shi. Kun ga bambanci? Kun ga bambanci da ya tsaya dole 'ya'yanmu mu tsaya kansu su tsaftace mahaifansu. Musulunci ya mana gata, Musulunci ya tsaftace mu, Musulunci ya mana riga, ya mana wando, ya mana komai. Amma har yanzu mun ɗauki mutuncinmu mun sayarwa Yahudu da Nasara, mun ƙi yadda cewa Musulunci ta mana gata. ‘Ya'yanmu muna kallo su je su yi zina. Uwa, a matsayinki na uwa, wai wani yana saduwa da ke saboda tsabaragen baki san me danger. To wannan ita ce danger. Muna ganewa? Wannan shine danger. Wannan zanen hannuna din duk duniya babu irinta. Na wani Juwairiya nawa ne, na Malama Zainab na Malama Zainab, na malama nata ne, na shugaba na shugaba ne. Ba taɓa iri ɗaya ba. Haka maniyin namiji, duk duniya, duk duniya maniyin ɗa namiji nashi ne shi shi kaɗai. Idan maza duk yadda suka kai da Indiya da waye, kowa da irin nashi. Shi yasa Turawa suka sami ilimin DNA. Wannan ne ya ba su ilimin DNA, saboda ba a taɓa iri biyu. In jininka ne, jininka ne. In ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mun gane wannan? In jininka ne, jininka ne. In ba naka ba ne, ba naka ba ne. Mun gane wannan? Kin zo kin samu ciki, kin tabbatar da me ke kin san mijinki barawo ne, kin sani, kin san dan yahoo ne, ko ba ka ba ne? Eh, kin san dan yahoo ne, yana muku yahoo. Abin da ya dame ki shine ki sa gold. Abin da ya same ki shine ki fantara sutura ki sa kina ƙarya. Kin san yana ciyar da ke haram, ya shayar da ke haram, ya miki sutura na haram, amma hankalin ki kwance. Baki koyi da mata magabata ba. Idan mazajen su za su fita, bin su suke yi. Za mu iya haƙuri da yunwa na duniya, amma ba za mu iya haƙuri da azaban wutan jahannam. Ku nemo mana halal, ku nemo mana halal is important. Mata nawa ne a cikin hall ɗin nan suke kallon mazajensu su tunatar da su nemo halal? Abin da ka san, to baban wani baka samu ya je ya sato ya ko baki tambaye shi ba, an bi shi oho dai kina ɓoye shi a ɗaki. Ohon ɓarawo mijinki yana ɗaki, kina ɓoye shi. Yayi fo wannan kina ɓoye shi a ɗaki. Ku ci haram, ki ciyar da yara haram, ki ce ke uwa ce, ki ce ke uwa ce. There's a problem. An zo kin samu ciki, lokacin da kika samu cikin nan me zaki me? "Wow, I'm pregnant, oh darling." Ina sujudin shukur din yake? Bata san shi ba ma. Ta san shi ne ma? Ina ta san sujudin shukur? Tana na 247 tana chatting, an aure da ita tana sa ido kamar tsohuwar maiya. Ina ta san sujudin? Babu, bata sani ba. To ku sani, numfashin uwa, numfashin uwa shine numfashin yaya. Idan barauniya ce kina yawan zagi, lokacin da kika ɗauki cikin nan haka dan yake zagi a ciki. Idan ƙarya kike yi, haka dan yake ƙarya. Duk abin da kike lokacin da kike ciki, haka yaron yake yi. Kuma ilimin zamani da ilimin addini duk sun yarda da haka, duk sun yarda da haka. Shi yasa majority 'ya'ya sun fi gadon uwa, majority 'ya'ya sun fi gadon uwa. Mun gane wannan? So wannan ya kamata mu sani. Muna ganewa? Now after that, kin zo kin ɗauki ciki, akwai abubuwan da ake goye ciki da shi wanda Musulunci sun yarda da su, ya zame miki alkhairi. Dama kulli yaumin idan kin yi sujada kina roƙon Allah ya baki zuriya tayyiba, ko masu tsoron Allah, masu bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurratan ayun waj'alna lil muttaqina imama. Kullum muna ta addu'a, Allah ya tsare mu, ya ba mu yaya masu albarka. Allah ka zauna da mu a auraren mu lafiya, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da mana sura na al. Wannan ita ce mata salihan nan, wannan mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baboci addini a zaɓe ta nan, ita ne wannan matar. Muna ganewa? Bayan an zo an gama wannan, ana wayan gari, me zai faru? Sai ta zo tana da ciki. Akwai yanda ake goyon ciki. Wata mata tana, what do you call it, tana amai tana yawu, ko tana amai tana yawu. Wata saboda wannan larura ba za ta iya tuna Allah ba ma. Haka ne, a wannan lokacin akwai abubuwan da ake goya ciki da shi. Akwai kamar na'ana, na'ana ɗanye ko busasshiya, ana tafasa shi da citta ɗanye, ana iya tafasawa a sa zuma a riƙa bata tana sha. Duk yawunta da amanta da ikon Allah yana raguwa. Da ikon, in ba ta cin abinci ma za ki ga tana cin abinci. Kun gane wannan? In ba ta cin abinci ma za ki ga tana cin abinci. Nana ɗanye ko busasshe da zuma, ko a haɗa mata da citta, za ki ga yana raguwa. Ciki daga wata 1 zuwa 4 shine first trimester. Muna ganewa? Me ake bata?
Wannan matan ana ba ta zuma, man zaitun, man habba. Abin da yasa ba a haɗa su don akwai treatment ɗin da ake musu daban-daban. Mun gane wannan? Treatment ɗin farko shine zuma, ana shan 1 tablespoon in the morning, 1 tablespoon in the afternoon, 1 tablespoon in the evening. Cokalin cin abinci ɗaya da safe, ɗaya da rana na zuma. Haka in cikin ya kai wata 4 zuwa 7, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da dare. Wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. Mun fahimta wannan? Mun gane wannan? To man zaitun da man habba su ana tofa musu Fatiha, kul huwallahu, Falaki, Nasi, Ayatul Kursi da Amana Rasulu. Idan aka tofa a ciki, in ta sha cokali ɗaya ciki wata 1 zuwa 4n nan, tana shan cokali ɗaya, to ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Idan cikin ya kai wata 4 zuwa 7 nan, za ta sha cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. Shi ma in ta sha ba ta ci abinci ba sai after 1 hour. Idan cikin ya kai wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. A wata 7 zuwa 9 za ta iya dinga cin ɗanyen dabino. Mun gane? Ana shan hulba idan ciki ya shiga wata 9, sai a tafasa hulba da zuma a sha, yana clearing, yana pelvic assessment. Mun gane wannan? Yana cikin abin da yake buɗa miki mahaifa da ikon Allah. Muna ganewa? Yana cikin abin da yake buɗe miki ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Kun fi son murya ko kun son mic? Muna ganewa? Yana cikin abin da yake buɗa miki ƙwaƙwalwa da ikon Allah. Na?
Na ce kin ce mahaifa.
Oh, sorry. Ƙwaƙwalwa. Afuwan, afuwan. Kun san Juwairiya, chop, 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 chop. Ya cikin abin da yake buɗe miki mahaifa da iko, pelvic, wayannan abubuwan da yake buɗewa ki aihu lafiya da ikon Allah. Mun gane wannan? Sai a cikin kayan aihuwanki, don Allah, yanzu an daina taniki. Ba a yi, yaran yanzu ma they don't even know. Iyayen da ɗin ma sun manta. Mun gane wannan? Akwai ana sa mata dabino a cikin da za a yi taniki. Mun gane? In an je asibiti, abin da yasa nake faɗan haka ko da yaushe, saboda it's very important. Ki je wata ana nan zaki aihu ana kira miki sunan wani Jesus. Akwai matsala fa? Akwai matsala fa, to abu de o. Kin je kina zaune a wurin. Da aka zo wannan, in kika zo aka ce kina naƙuda, ki tashi ki yi alwala, ki karanta Suratul Mulk. A dama an riga an tofa Suratul Mulk a ruwa. Kin gane? Kin karanta, kika yi alwala, sai ki zauna ke da mai naƙudan ki karanta Ayatul Kursiyu. Muna ganewa? Sai a ɗauki wannan Suratul Mulk ɗin a sha, abin da ya rage ana shafawa akan ciki. Idan baki wannan ba, ki karanta ƙarshen Suratul Hashr. Ƙarshen Suratul Hashr, ko a tofa shi a ruwa, ko a yi rubutun shi ma, ana rubutun shi. Kuna ji? Eh, ana rubutun shi, a wanke a sha Suratul Hashr. Mun gane wannan? Mun gane wannan? Idan aka kina naƙuda lokacin ana yawaita Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'an. Kun ga duka ana tafiya kan addu'a? Kun ga an taso daga miji na gari, mata na gari? Kun ga an yi addu'a? Duka tanadin ɗa na ƙwarai ake yi. Duka tarbiyya ake bibiya. Mun gane wannan? Ana ta addu'a. Lokacin da ki so kina ta roƙon Allah, za ki roƙi Allah, Allah ya ba wa mijinki ƙarfin ciyar da ku halal, shayar da ku halal da ku sutura na halal. Allah ka ɗayyaba wannan ɗa da zan haifa. Allah ka yi kaza, Allah ka yi kaza, kina ta gayawa. Kuma kar ki tsaya wani zaɓen mace ko namiji. Allah ya ce, "Lillahi mulku samawati wal ard, yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran, aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqiman." Allah ya ce shi yake da mulkin sammai da ƙasai, yake halittan abin da ya ga dama. In ya ga dama ya ba da ƴaƴa mata zalla, wannan iko ne na Allah. In ya ga dama ya ba da maza zalla, iko ne na Allah. In ya ga dama ya haɗa maza da mata, iko ne na Allah. In ya ga dama ya ba ku ƴan biyu, ƴan uku, iko ne na Allah. Idan Allah ya ga dama cikin ikonsa, rahamarsa, ƙudurarsa, sai ya barki babu haihuwan, ko ya barka babu haihuwan. Allah kenan, qadirin ala ma yasha, fa'alun lima yurid. Ubangijin da ya isa. Mun gane wannan? Ke da kika samu an baki mace ko an baki namiji, har kina da dogon bakin zaɓe. Wanda suke nan a ce mahaifansu kwandon babu. Baki gode da kyautar da Allah ya miki ba, za ki fara shishigi da iya yi. Tun da nake, ‘ya'yana biyar maza, mace ɗaya, kullum na faɗa ina daga cikin wanda aka ce ba zan haihu ba ni. Ko ban taɓa gaya muku ba? Eh, likita cewa yayi, aka yi test duk duniya, aka ya ce duk duniya duk wanda ya ce za ki haihu ba zai haihu ba. Sai ya manta da Allah. Na koma neman Ubangijin da ya isa kuka. Wallahi billahi da cikin ban yi kwana 40 ba. Ban yi 40 days ba. Kuma ga yara na yara shida, ɓari biyu.
Ran da aka yi min scanning ban da lafiya, aka ce ciki na na mace, aka ce mace ne, ban gaya wa kowa ba. Abinda na san ban iya ba, ku da kunne na mace, sai na siya dan kunne sai na sa. Amma kayan da na saba siya na unisex shi na siya na sa. Ba wanda ya taɓa jin na ce, balle ki dinga cewa yanzu dan renin wayo da rashin sanin waye Allah, za a je a duba waye za a haifa, a ce mace ne ko namiji. A zo bloggers ɗin nan, mahaukatan bloggers, bloggers ɗin nan mahaukata da za su je su kai kansu bala'i da masifa, da ba san Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, su jawo kansu masifa da bala'i. Sai a ɗaura balambalo, sai a sa mata kaya blue, uwar ga ciki nan, miji ya zo yana kissing ɗin ciki, a taro mutane a yi ta rawa, ana ba su za a haifa namiji ko za a haifa mace, a yi ta yi, an yi sai su haifa yaran sun mutu. Eh, tabbas ni na ga wanda wallahi yaron ya zo da rai da lafiya, kafin a haife shi wata 7 an gyara ɗakin yaron, an jera akwatuna, an yi waye waye, yaro ɓula ne, masha Allah, yana fitowa awansa 2 ya koma. Na ga wanda ita ma tun daga wannan bata sake haihuwa ba. You want to try God? You want to try Allah subhanahu wa ta'ala? Eh, you dey joke? Try am. Muna ganewa? Bayan an zo wannan, yana daga cikin tarbiyyar yara a sa wa 'ya'ya suna na gari. A sa wa 'ya'ya suna na gari. Abinda na manta shine, idan kina da ciki wata 7, ki samu auduga da man zaitun, ki dinga goge bakin nonon ki da shi. Idan kina haka daga wata 7, 'ya'yanku, jikokin ku, gaya musu, da ikon Allah wannan ciwon nono na zazzage wanda ba a yin shi. Saboda kin ya riga ya zama stimulant, an gaya wa nonon cewa jariri na zuwa. Mun gane wannan? Bakin nonon, in kuka goge za ku ga kamar wani datti datti yana fita a bakin nonon. To yana buɗe pores ɗin nonon, ba za a samu wannan matsalar ba insha Allah. Lokacin da aka fara ba da nono, a ajiye zaitun, a riƙa goge bakin nono ana ba wa yaro. Mun gane wannan? An haifi yaro ko, cikin abin da zai taimake ki idan kina da ciwon ciki kin haihu, ki nemo kal tufa, kal tufa, a sa ruwan zafi a kal tufa sai ki sha. Idan kika sha da cikin abin da ya kwararo jini ya wanke miki, riƙa sha, za ki ga jini sauran ya fita. Masu ciwon ciki nake gayawa, sai ya fita nan da nan. Mun gane wannan? Kar ki je a baki wani bammi, giya ne. Kar a baki wani hot drink, giya ne. Dan wayancan maƙota hot drink suke sha da bammi. A kula. Mun gane wannan? Ki sha kal tufa, kal tufa halal ne, ki sha kal tufa, tufa zai taimake ki, shi ma da lactic acid. Mun gane wannan? Wata rana wani bawan Allah ya taɓa zuwa, ya je ya sami Sayyidina Umar, ya gaya masa cewa ɗansa yana wulaƙanta shi, yana zazzagin shi, yana gaggaya masa abubuwa. Sayyidina Umar ya aika a ɗauko yaron aka kawo, ya tambaye shi, bayan ya jera masa, sai yaron ya tambaye shi, ya ce masa, iyaye ne kawai suke da hakki akan 'ya'ya ko 'ya'ya ma na da hakki akan iyaye? Sai ya ce iyaye na da hakki akan 'ya'ya, 'ya'ya ma suna da hakki akan iyaye. Sai ya ce masa, menene hakkin 'ya'ya akan iyaye? Ya ce su aura musu uwa da uba na gari, su sa musu suna na gari, su karantar da su ilimi. Ya ce ubansa bai masa ko ɗaya ba, ya aura masa uwa majusiya, ba majusiya, mai bautan wuta kenan ko kuma baiwa. Eh, ya sa masa sunan wani tsuntsu, mugun tsuntsu, kuma bai taɓa karantar da shi wani abu na addini ba. Taɓa karantar da shi wani abu na addini ba. Laifinsa ne ko ba laifinsa ba? Laifinsa ne. Ku gaya min yanzu za ku gyara wannan yaron. Ana tafe, muna ga akwai wanda lokacin an sa musu suna garwashi, wuta, gobara, an sa musu suna. Yanzu ba gashi na mayan ba, sai ki ji suna wasa ya ƙulu. Wasa ya ƙulu. Eh, bulbulanatu. Wani irin suna, you don't even know the name. Kawai kin ji Larabci kawai kin maka. Bari irin na yanzu nan. Eh, suna yarinya na kaza, amma nake wai su Khadija, wai su ne sunan dada. Wai su Nana Aisha, wai su ne sunan dada. Har faɗa kuke yi. Wai sunan dada. Ke ba albarkan sunan kike nema da zai bi 'ya'yanki ba. Abin da ya dame kenan, ni so 10 zan sa Khadija, so 10 zan sa suna Aisha, suna in Allah ya da so 10, suna mai albarka ake bi a sa. Mun gane wannan? Bayan an zo an gama, ana suna, 'ya mace, malamai sun ce bai zama dole a aske mata gashi ba. Sun ce ba dole ba ne. Mace yana da cikin kwalliyanta a bar mata gashi. So ba dole ba ne aske wa mace gashi, amma namiji shine dole. Muna ganewa? Gashi ana weighing ɗin shi akan abin gold ko abin zinari. Mun gane wannan? Abin gold ko abin zinari, wannan kuɗin aski ana ba wanzami kuɗin aski mai tsoka a bashi, daidai ne. Wannan al'ada da Hausa suke, ga kuɗin aski, ga kuɗin aski, haɗa ba wanzami, abu mai kyau ne. Mun gane wannan? Now, an zo goyon yaro, an kawo miki abinci. Cikin abin da zai dame ki shine, kun ga yanzu wannan gatan da Allah ya mana da wannan abun, bai wanda Allah ya mana karatun Qur'ani a ciki.
Idan kika samu karatun Qur'anin ki anan, ki yawaita sa shi a ɗaki ma yaro jariri, kin ga magana direct to jariri. Ki gaya wa yaro cewa ko yarinya wacce zan yi sallah. Rana 7 yanka ake yi. Muna ganewa? Rana na 7 yanka dabba ake yi. In namiji ne, in Allah ya hore a yanka masa biyu, idan mace ne ɗaya, rana na 7. Mun gane wannan? Sai ki in kin fara sallah, ki ce wa jariri zaki sallah. Yana da kyau daidai almurin nan. Kun san almuru? Eh. ‘Yan bana bakwai ba sa nan ne, kun san almuru? Akwai almuru ko? To, in kun san almuru, wannan almurun idan kuka lura, almuru na yi, abinda ake so shine ki bismillah, ki ja ƙofar ɗakin ki rufe. Almuru na yi, ki bismillah, ki ce bismillah, ki ja ƙofar gidan ki rufe. Shi yasa iyayenmu na da da kakanni ba sa cin abincin matan almuru. Ba yanzu kin fito event, ke ne disco, ke ne waƙa, ke ne mime. Kin fito yawon garmo da yaro a hannu, goyon ma da albarkan bayan babu shi. Zani na fita, akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiyan. Ba ta fita, tana fita bai fi minti 10 zuwa minti 15 ba. Daidai almurun nan tana fita kafin a shiga sallah, ta gama aiki. Idan gidanki a buɗe ne ga waƙa ga waye, kin shiga gangan. Mun gane wannan? In gidanki a buɗe ne da waƙa da waye da waye, kin shiga gangan. Idan fatar-fatar ne da yaron ki jariri a hannu kin dawo, kin shiga gangan. A lokacin magariba tara yaran da ba sa zuwa masallaci a sa su a gida, wanda suke zuwa masallaci a musu alwala su bi iyayensu. Mun gane wannan? Za ki ba wa yaro nono, ki fara da bismillah, kuma bismillah da ƙarfi yadda zai ji a kunnensa ko za ta ci a kunnenta. Mun gane? Idan za a yi wa yaro miƙa ya tashi da bacci, ba ake ba, cewa ake la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaro zai ji, ku ga yana ƙara miƙa. Kina ba wa yaro, kina astaghfirullah al-aliyyil azim, astaghfirullah wa atubu ilaik, astaghfirullah al-aliyyil azim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, ko qul huwallahu ahad, Allahu samad. Yana shan nono yana kallon ki tun ya fara ido, kullun addu'a ne a bakin kina yi. Wallahi gwada in kina sha da yaro haka, ran da baki kul huwallahu zai sa kuka bai sha nonon ba. Ya saba da ayan Allah, ya shiga masa gwan ce, "Baby, baby, I love you forever. Baby, baby, don't leave me alone." Eh mana, ana ba sai wani waƙa suke ban na zamani. Kama yaro waƙa, gida waƙa dididim, waya waƙa dididim, yana bacci waƙa, wai waƙa yana soothing ɗin zuciya. Yaro ya fara ɗan girma, yana zama wata 6, me ya kamata? Wayanki karatun Qur'ani, cartoons ɗin da ake ayatul kursiyu, cartoon ɗin da ake yin amana rasulu, cartoons ɗin da ake addu'ar shiga bayan gida, fita bayan gida, kina yawan sawa yaro ya saba da shi ya tashi, ba cartoons ɗin Tom and Jerry ba. Muna ganewa? Bar mu ɗauki tarbiyya. Saura mun minti nawa? Haba dai. Ai ban fara komai ba, ku bani minti 10.
Ai, saura minti 1 ne fa.
Ku bani minti 10.
An baki 10.
Tarbiyya kafin shekaran da yaro zai iya bambance abu, ba mun ɗauka daga nan. Tarbiyya yana kasancewa ne ta ɓangaren iyaye guda biyu, ko ya kasance a uba ko uwa. Kwakwalwarsa tana buƙatar sanin komai, don haka yake yawan barna. A lokacin da yaro yake shekara, yake wata 7, 8, in wanda ya fara rarrafe ne, za ku ga yana yawan barna. Lokacin kwakwalwarsa yake zama active. Idan ya ga wannan wutan zai je, ruwan zafi zai je, wuta zai je, komi zai je, lokacin wani ilimi ne a kwakwalwar yaro. Shi yasa ake son uwa ta tsaya wurin. Abin da zai cutar da shi a ƙwace, ba irin ke da Allah, Mary, mai aikin kenan fa. Mary, Suzy, ɗauke shi. Gladys, ɗauke shi. Fatima, ɗauke shi. Ɗauke shi, ke baki da lokacin yaro. Pampers ya zauna daga safe har dare yana wari, kuma wallahi billahi mun san yadda bayan gida yake da illoli na aljanu, haka pampers yake da shi. Domin inda kazanta yake nan suke bi, kin bashi ya dankare, aljanu sun kama 'ya'yanki. Shi yasa 'ya'ya yanzu ba a ganewa ya haka, orishi rishi, haka haka. Kwakwalwa ya zama haka, orishi rishi. Dalili, pampers 247, dan lalacewa ta har wanke pampers ɗin take ta cire auduga wanke shanya. Kowa ya kake tsabaragen wuya. Mu yi wa yara tsarki properly, mun gagara, babu tsarki properly. So matsala ce. Muna ganewa? Sa'annan kwakwalwar yaro a wannan lokacin a harshensa yana fara magana. Yana fara magana, wanda koyan magana a wannan marhalan a koya masa abu mai kyau, ba mummuna ba. Ko makaranta ne, a kai sa makaranta mai kyau. Cikin abin da muke yanzu, 'ya'yanmu muna kai su makaranta ne, muna la'akari da turanci.
Turanci ne ya fi damun mu ko? Mu kai yara makaranta saboda Turanci. They speak very good English. They are perfect speaking English. Just take them, notwithstanding ko kansu askewa ake yi. Ko matan uniform zuwa nan ne. Wallahi na je wani gida a Lagos, sai da na yi kukan da hankali ya zai fita. Yarinya ne tana JSC, ta da tana cewa masu ga na zo kamar an kawo ni. Tana cewa iyaye, "Kada Allah, waye Allah? Babu Allah." Wallahi a JS3, irin makarantar da muke kai yaran mu kenan, Turawa ne masu karantarwa ba. A je ki zo ki dawo, ke Musulunci bai dame ki ba, addinin Allah bai dame ki ba, ki raising yara a wannan level din ba shine ya dame ki ba. Shi yasa in muka ɗebi yara muka kai Islamiyya, mu sa ƴaƴan mu su wulaƙanta malamai, mu je mu gaya musu zage malamai, mu ɗebe su da mai da yaji, mu ki biyan 200 a school fees dan mu rena. Kana biyan 100,000 a boko, 200, ka zo ka ce malam wani ya dame mu saboda malam wani almajiri ne. Ba ga shi muna gani ba? Idan za ki je gari wani lecture, sai a ce malama ne, eh, ba za saboda kin san malaman ba ta san me take yi ba. Ko ba ka ba ne? Haka ne muke yi. Duk abu idan na addini ne, za ki ɗauko Gwanja, Gwanja ya buga ganga, su je duk a ba su millions, ana ta yi, ana ta shafali shafa shafali shafa, ana ta bugawa. Eh, haka ne ko ba haka ba ne? Oh. Yaro yana buƙata nuna masa soyayya. Ka ce misali ba shi sweet. Shi yaro, in kana goyon yaro, muna ga, kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya taro Hassan da Husaini, baya pecking din wannan yaro ya bar wannan. In kana da yara ƙanana duka ake so in kana pecking ne, ka pecking din su gaba ɗaya. Kullum ina faɗa, abin da ya sa mu ba mu iya ba, iyayenmu maza, ku ji malam, ku taimake mu. In kun je masallaci, iyaye maza idan za su riga dawowa daga sallan asuba, suna ba wa mata musabaha haka, suna ba wa yaransu mata da maza musabaha, za su saba da iyayensu. They'll be very close to the parents. Za su je a fara ba da musabaha, ita ba da musabaha ana yi, sai kiga suna son iyayensu. Su shi yaro ya fi son abu practical. Za a ba shi sweet, ba kaman kawai mijin malama ya kalle ta ya ce, "Wallahi habibi na, ina ƙaunar ki," sai ta juna daɗi. Yaro fa bai sauna habibi ba, ruwan shi. Ba shi sweet kawai, sha hannu, yi mishi zahiri. Wannan shine kawai, that's the life of a child. Mun gane wannan? Sa'annan akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro a kai daga shekara 1 zuwa 7. Akwai ciyar da ruhin yaro, ciyar da gangan jikin yaro, ciyar da hankalinsa. A wannan lokacin ruhin yaro yana buƙatan karatun Alkur'ani, kalmar shahada, bismillah lokacin cin abinci, bismillah lokacin sa takalmi, bismillah lokacin komi a koya masa. Bai ce bismillah bai fada, zai sa uniform, bismillah, komi a koya masa har ya saba bismillah. Kina bismillah ba a zuciya ba, kina fada yana ji. Alhamdulillah, bayan ya gama cin abinci, kin ba shi nono ya sha, bai iya magana, alhamdulillah, alhamdulillah, yana kallon ki, sai ki je yana wani annashuwa da farin ciki. Bayan gama komai, addu'an sa kaya, kina sa masa kaya, kina addu'a ko da jariri ne, addu'an bayan gida in zaki sa shi a po, addu'an tashi daga bacci, sallama yayin shiga gida, kina riƙe da yaro a hannu, ki riƙa sallama yana ji, tarbiyyar kenan. Sannan idan ya fara wayo daga shekara 2, a riƙa bashi labarai irin kissan annabawa, sahabai da mutanen ƙwarai, a riƙa bashi wannan kisoshin. Ba duk sunan da zaki sa wa ɗanki ko ƴarki, ki nema tarihin sunan, nema tarihin sunan, kada zama bambara kwai. Ki nemo, ki haɗa yaro da cartoon. Ba gashi nan cartoon ya kai mu ya baro ba? Ba gashi ya kai mu ya baro ba? A cikin cartoon yanzu ana koya wa yara lalata, kuma cartoon ne, saboda tsabaragen ba ma son taimakawa al'umma. Muna gani wannan? Saura minti nawa? 10. Sannan akwai gangan jiki. Ana gina gangan jiki yaro ne ta hanyar ba shi abinci masu lafiya, masu amfani, ake gina masa gangan jiki. Ba fa idan yaro ya zo a tura mishi tuwo ya ci 247, ciki daban. Don ina zaune ne da na gwada muku ciki can kamar zai aihu, yana tafiya nan, "Mama, ban koshi ba." To ba shi ba, hana yaro rap rap, ciki ya ƙara haka, sai ki ga sanya kashi nan fur, can kuma sai ki mai fi, sai ki ga yaro shi ba lafiyayye ba, shi ba aljanu ba, shi dai gashi nan yaro wani barkata barkata 247. Sannan sai Imam Ghazali ya ce kar mutum ya shayar da nono, ko da ana ba nono a shayar da ma wata mata, kar a bayar da mai cin haram, kar a bayar da wanda ba ta da tarbiyya. Sannan daga cikin abin da yake gina gangan jikin yaro akwai yi masa wanka akan lokaci. Ni kullum abin da ke fara shi ne, idan muna da yara, dan Allah mu koya wa yara. In kuna lura ko a nan ne mu ne a Najeriya, za ki ga yaro da Qur'ani a yage da miya a ɗauka sa masa. Su ko wa'annan Larabawan, in Qur'ani sai sun yi kissing ɗin Qur'anin ma su ji wani abu a ransu tukunna kafin su koma su ajiye Qur'ani. Yaran mu za su fito wurin makanin ki ga yaro a masallaci, shi yasa sahun baya daidaita har gobe.
Ɗanki ki nema masa rigar masallaci. Idan ya zo zai je masallaci, ya saba ɗan turaren ki na nan. Mama, an kira sallah, wanki masa alwala, shafa masa mai, sa masa kayan masallaci. Yana zuwa ya san wannan rigar masallaci ne, ya mutunta rigar masallaci. Sai ki ga yaron ki kowa na son shi a masallaci saboda yana tsafta. Yaro ya zo masallaci da warin fitsari, a yi magana baban shi na huhura hanci, wai shi nan uba. Wani haka ake uban, haka ake uban. Ka zo masallaci kai ma kanan uban ma kazami, yara kazamai. Cewa aka yi masallaci wurin bautan Allah, wurin kazanta ne? To, sannan lokaci fa yayi. To, barin barku a nan.
Yawwa, kin yi ƙoƙari.
Ana kuma hankali gina a tarbiyyar da hankali, yaro zai dinga riskan abubuwa daban-daban. Cikin yadda ake wa yaro wannan kwanciyar da ake sa yaro a mattress kullum kullum matsala ce. Kar yaro yana so ya sha nono, misali kina shayar da yaro, hii, kawo shi pat pat pat, hii, me ga man shi pat pat. Ba yi wa yaro haka, yaron ki zai zama wawa. Idan yaro ya fara kuka, not all the time ake ɗaukar shi. Shi yasa idan kika lura iyayen da yana faɗuwa sai a kau da kai. Haka ne ko? Yana faɗuwa sai ku ga an kau da kai. In ya duba, ya duba, ya duba, ya ga ba a kallon shi, sai ku ga ya rarrafa tashi ya kaman bai faɗi ba. Jarumta kenan ake koya wa yaro. Sometimes zaki kwantar da yaro akan plain wuri, ya yi ta struggling, kashin yaro ya fi ƙarfi. Mun gane wannan? Kashin yaro ya fi ƙarfi. Ba komi ba ne irin goyon yanzu, goyon AC, shi yasa yaron fat kashi ya karye. Yaro ya je makaranta, tafiya wannan sai ki ga minti 2 yaro ya zama damuwa. Goyon problem ne. Za ki zo cikin mutane a mota, kin cike fatan nono, fatan ma gashi ya yamutse kamar wani roba. Ba kyan gani. Ki fita da shi fata nan, ki fita da shi fata can. Ga hammata wari, ga gashi ba aski, kazama. Ka yi haka babban babban babban, wa iyazu billah. Kar ba mu yaro datti. Gida kamar wani kurkuku. Kwarkwata. Allah ya sa mu dace. Tarbiya awa ɗaya ka samu. That's just the plain truth. Ya yi ƙoƙari dai. Kun gane ina. Kun ɗan faffado a gyara tarbiya. Da wannan nake cewa ku yi haƙuri, gidana da nisa.
Da gidanka da
Mijina ina nan yana doka min kira. Yana ce min, yana ce, "Precious, ina ki?" Na ce, eh, yanzu har yanzu na ce masa, "Yohanes, ka yi haƙuri. Na zo ne lecture, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri." Allah ya saka masa da alkhairi, wallahi yana ƙoƙari. Yana ƙoƙari, ni har aure haushi na ake ji wai ina yaban mijina, yayi ƙoƙari. Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya ƙara masa ƙarfin gwiwa. Ubangiji rahama, Ubangiji ya sa yana aljanna ina bin shi.
Amin.
Allah ya kada fita dukkan mu, Allah ya zauna da mu lafiya. Ya mana ƴaƴanmu, ya ba ƴaƴanmu albarka da mazajenmu. Allah ya saka wa mazajenmu da albarka. Allah ya ƙara wa Nisa'is Sunna ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji ya sa da kuka zo lafiya, mai da mu dukan mu gidajen mu lafiya. Ubangiji rahama, Ubangiji kuma ya sa mu yi don Allah, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa, na kuskure Allah ya yafe mana. Fasubhanaka wallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ba ni nan. Ba ni.
Ga nan zuwa, ga nan zuwa, ga nan zuwa, insha Allah. Na gama, na gama.